من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ina ƙara gode wa Allah. Zawiyar Tijaniya da take nan cikin Jami'atul Islamiyya bin Niger Sai. Mun dawo a cikin zama na 12 cikin wannan karatu na littafin Ashifa bi ta'rif huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Alqadi Iyad bin Musa, wanda muna cikin ismin farko, babi na uku, fasali na uku. Fasalin da za mu tashi, fasalin da zai mana bayani akan haƙiƙatul Isra'i. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الفصل الثالث.
Fasali na uku.
حقيقة الإسراء.
To wannan fasali ya ne maka magana akan haƙiƙar Isra'in da aka yi da shugaba, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
ثم اختلف السلف والعلماء هل كان يسراؤه بروحه أو جسده على ثلاث مقالات.
To haƙiƙa salafu sun saba da kuma ɗaukakin malamai akan cewa shin Isra'in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ruhinsa aka yi ko da jikinsa aka yi. To an yi maganganu akan wannan, malamai sun yi maganganu sosai, su za mu ji yanzu insha Allah.
فذهبت طائفة إلى أنه إسراء بروح.
To sai wasu daga cikin wasu tawaga daga cikin waɗannan malaman sai suka tafi cewa wannan Isra'in da aka yi ba da komai aka yi wannan Isra'in na shugaba ba, an yi Isra'i ne ko manzon Allah ya yi Isra'i ne, an yi Isra'i da shi da ruhinsa ba da jikinsa ba. To su waɗannan malaman aka suka tafi.
وأنه رؤيا منام.
To suka ce kuma Isra'in da ya yi wato wani mafarki ne ko wata ruƙuya ce da ya yi a cikin bacci. To kaga in aka ce ruƙuya ce aka yi a cikin bacci, da jiki aka yi? Ba da jiki aka yi ba. To a nan ne suka yi tawilin cewa zai iya ɗauka da menene? To da ruhinsa aka yi.
مع اتفاق أن رؤيا الأنبياء حق ووحي.
Tare da ittifaƙin su, haɗuwarsu da gamuwarsu baki ɗaya da cewa ita ru'uyar annabawa haƙƙun, gaskiya ce. Wa wahayu, kuma ru'uyar annabawa wahayi ce. Kaga Annabi Ibrahim shi ma ai ba mafarki yayi ba, yayi mafarki ya yanka ɗansa. Inni ara fil manami ko anni azbahuka. To me ɗan ya ce wa Annabi Ibrahim? If'al ma tu'mar, ka aikata abin da aka umarce ka. Satajiduni insha Allahu min as-sabirin, da sannu zaka same ni a cikin masu haƙuri, insha Allahu min as-sabirin. Saboda menene? Saboda ita duk wani mafarki da annabi yayi, to wannan mafarkin gaskiya ne. Da haka yayi mafarki zai yanka shi, yana yanka shi. Ya tashi ya gaya wa ɗan, ya ce to na yi mafarkin ina yanka ka, to ya abin yake? Ɗan ya ce ka aikata abin da ka gani kawai, domin abin da kuke gani gaskiya ne. To wasu suka tafi cewa to wannan Isra'in ai mafarki ne da aka nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya nusashe shi da shi, ba wai hakika da jikinsa aka tafi ba.
Saboda mafarkin annabawa gaskiya ne kuma wahayi ne, ana hukunci da shi.
وإلى هذا ذهب معاوية.
To a bisa wannan ne Mu'awiya bin Abi Sufyan ya tafi. A bisa wannan tafiyar, wannan ƙaulin shi Mu'awiya ya tafi ba.
وأكي عن الحسن.
To an hakaita daga babban tabi'i al-Imam Hassan al-Basri Sufi.
والمشهور عنه خلافه.
To amma abin da ya fi shuhura a wajen shi kansa Imamu Al-Hasan al-Basri din sabanin wannan zancen shine hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi Isra'i da shi da ruhinsa kuma da jikinsa.
وإليه أشار محمد بن إسحاق.
To a nan da wannan ne Muhammadu bin Ishaq sahibul Magazi ya yi nuni.
وحجتهم قوله تعالى.
To dukkaninsu hujjarsu a cikin cewa Isra'in da aka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafarki ne, sun hujjarsu da suka kafa shine faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس.
To ba mu sanya wannan wato ru'yar da muka nuna maka ba illa fitnatan linnas, sifa ce, jarabta ce ga mutane, sai dan mu jarabci zukatan mutane. To sai suka ce to wannan ai shine yake nuna cewa Isra'in Annabi sallam da aka yi ai ba da jikinsa aka yi ba, da me aka yi? Da ruhinsa aka yi. To a ƙarshe dai wannan duk yana sardo maka, a ƙarshe duk za mu ji yanayin yadda abubuwa, haƙiƙoƙin abubuwan suke.
وما حكوا عن عائشة رضي الله عنها.
To da kuma abin da aka haikaita daga sayyidatina Ummul mu'minin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda.
ما فقدت جسد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ta ce ban taɓa rasantar jikin shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ba da ɗai.
وقوله.
Da faɗinta. Wa qawluhu, da faɗinsa sallallahu alaihi wasallam, baina ana na'imun, a tsakanin ina kwance ina hutawa ko ina bacci.
بين أنا نائم.
Amma mun san su annabawa ya suke, ya baccin su yake, idanuwan ne suke rintsawa, ba irin kai ba da idan ka zai rintsa, zuciyarka ta rintsa, hankalinka da komai naka ya rintsa, in ka kwanta kawai ka kwanta. To amma su ba haka ba ne, kawai idan ne haka yake ɗan rintsawa, amma zuciya tana ri'ayar halitta Allah baki ɗaya.
وقول أنس.
Da faɗin sayyidina, hadisin sayyidina Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda.
وهو نائم في المسجد الحرام.
Alhalin shugaban tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance na'imun, yana mai kwance yana hutawa, fil masjidil harami, a cikin masallaci mai alfarma.
وذكر القصة.
Sai aka ambaci wannan hadisi, wato hadisin da ya gabata na wato Isra'i, kisan har ƙarshen ta.
ثم قال في آخرها.
Sannan aka ambata a cikin ƙarshen ta.
فاستيقظت.
Sai na farka, sai na tashi.
وأنا بالمسجد الحرام.
Alhalin ina cikin masallaci mai alfarma.
وذهب معظم السلف والمسلمين إلى أنه إسراء بالجسد وفي اليقظة.
To wannan suwaye suka tafi akan wannan zancen?
السلف.
Cewa wannan ayar da aka kawo wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka, da wannan hadisin na sayyidatina Aisha ma faqatu jasad Rasulullah sallam, da hadisin da aka rawaita manzon Allah ya ce baina ana na'imun, da kuma hadisin Anas bin Malik da aka rawaita cewa da ya ce wa huwa na'imun fil masjidil harami, sannan da ɗaya ruwayar da aka samu daga Anas ya ce fasta ya qastu wa ana fil masjidil harami, yana bayyana maka cewa menene nan wannan Isra'in da aka yi da me aka yi shi? Da ruhi aka yi shi, a cikin bacci aka yi shi. Wa ma ja'alna ru'yal lati araynaka ma faqattu jasad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace ban taɓa rasanta jikin annabi ba, ma'ana babu wani dare da shugaba ya rasanta gaban mu, kaga yana tare da su kenan. Baina ana na'imu, tsakanin ina bacci, ka gane? To fastai qastu wa ana fil masjidil harami, duk yana bayyana maka menene a bacci aka da a bacci aka. To wa'annan wa'anda suka kafa wannan hujjar Mu'awiya ne, sai al-Imamu Hassan al-Basri, wanda daga baya an samu ruwaya saɓanin haka a wajensa, ya komo i'tiqadinsa cewa an yi Isra'in manzo Allah da ruhinsa da jikinsa. To waɗannan su suka tafi a bisa wannan fahimtar. To za mu ji kuma waɗanda suka tafi a bisa cewa manzon Allah ya yi Isra'i da ruhinsa kuma da jikinsa. Waɗannan da mun ji mutum biyu. Mun ji Mu'awiya, mun ji Hassan al-Basri wanda ya yi taraji, mun ji Sayyidatina Aisha. Mun ji mutum uku. To za mu ji kuma waɗanda su kuma suka tafi akan cewa an yi Isra'i da manzon Allah da ruhinsa da jikinsa yanzu.
وهذا هو الحق.
Wa hadha huwa al-haqq wa dhahaba mu'zam salafi.
نعم.
Ko ka ja nan?
وذهب معظم السلف والمسلمين إلى أنه إسراء بالجسد وفي اليقظة.
To ɗaukacin dugunzumin mafiya yawa daga cikin magabata na daga musulmai sun tafi zuwa cewa Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi shi ne bil jasadi, da jikinsa aka yi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ne abin da dugunzumin jama'ar al'ummar musulmai magabata suka tafi akai.
وفي اليقظة.
Kuma an yi shi ne da jikin annabi kuma a farke, ba a bacci ba. Sabanin waccan ba magana ta su cewa a da ruhi ne kuma a bacci aka yi.
وهذا هو الحق.
To wannan shine abin da ya tabbata. Wannan shine gaskiyar magana yanke take, babu wata magana bayan wannan. An yi Isra'i ne da jikin annabi, kuma an yi Isra'i ne a watsaki, manzon Allah yana watsake, yana mai gane komai.
وهو قول ابن عباس.
To kaji ko, wannan shine faɗin mutum ɗaya, Sayyidina Abdullahi bin Abbas, hibrul umma. Haka annabi ya kira shi. To haka ya tafi, ya ce an yi Isra'i da manzon Allah da jikinsa kuma a farki aka yi Isra'i.
وجابر.
To haka nan Jabiru bin Abdullahi, sahabi ɗan sahabi, shi ma abin da ya tafi cewa an yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jikinsa kuma a farke aka yi.
وأنس.
Haka nan sahabi babba wanda yawa manzon Allah hidima shekara 9, a wata ruwaya shekara 10, wanda malamai suke kira, suke mai laƙabi da ɗan cikin gidan Annabi Muhammadu. Shi ma ya tabbaya ya yi an samu ruwaya ya ce an yi Isra'i da manzon Allah sallam da jikinsa kuma a farke.
وحذيفة.
Da Huzaifatu bin al-Yamani, sahibu sirri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya yi ruwaya ya tabbatar, ya tafi akan cewa Isra'in da aka yi da manzon Allah an yi Isra'i ne da jikin annabi kuma a farke.
وعمر.
Da kuma sarkin annabi Muhammadu kuma sahabinsa babba kuma khalifansa.
صلى الله عليه وسلم.
Shi ma ya tafi akan cewa Isra'in da aka yi hakika an yi shi ne da jiki kuma a farke.
نعم. ومالك.
Wa Malik.
وأبي هريرة.
To haka nan sayyidina Abi Hurairata, Abdurrahman ad-Dausi, Abdurrahman bin Sakhr ad-Dausi, babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya fi kowa ruwaya hadisi, ya rawaita hadisi 5,500 da wani abu. To shi ma ya tafi akan cewa an yi Isra'i da shugaba sallallahu alaihi wasallam da jikinsa kuma a farke aka yi.
ومالك بن صعصعة.
To da wannan babban sahabi Malik bin Sa'sa'ata. Wanda Malik bin Sa'sa'ata a hannunsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe kasausawa.
وأبي حبة البدري.
To da akwai kuma Abi Habbatal Badari, shi ma ya tafi akan cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam Isra'il da aka yi da shi da jikinsa aka yi kuma wato a farke aka yi.
وابن مسعود.
Da Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya kara masa yadda.
والضحاك.
To wa'annan fa duka baki ɗayan su wane ne? Dukkan su sahabbai ne. Hibrul umma Abdullahi bin Abbas, Huzaifatul Yamani, Malik bin Sa'sa'ata, Abu Hurairata, Huzaifatul Yamani, Abdullahi bin Mas'udin,
Umaru.
Sayyidina Umaru, Jabiru bin Abdullahi, dukkan su waɗannan sahabbai ne, sun tafi akan cewa an yi Isra'i da manzon Allah da ruhinsa kuma da jikinsa.
Jabiru.
Yanzu wacce za mu ɗauka, za mu rinjayar? Wadda Mu'awiya ya rawaita da Sayyidatina Aisha da kuma tabi'i Hassan al-Basri ya tafi, Ko kuma wadda wayannan gunzumin sahabbai manya-manya jigajigai suka tafi. To ba za ka ji kuma tabi'ai.
والضحاك.
To haka nan da haku tabi'i ne daga cikin tabi'ai, shi ma ya tafi cewa Isra'il da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jikinsa aka yi kuma da kuma a farke aka yi.
وسعيد بن جبير.
Da babban tabi'i Sa'id bin Jubair.
وقتادة.
Haka nan Qatada shi ma ya tafi cewa da jikin manzon Allah aka yi kuma a farke aka yi.
وابن المسيب.
Da Sa'id bin al-Musayyib, babban tabi'i sufi zahidi, shi ma ya tafi cewa lalle wannan Isra'in a farke aka yi da jikin Annabi Muhammad aka yi.
وابن شهاب.
Da kuma bardan hadisi Ibn Shihab az-Zuhri, shi ma ya tafi cewa wannan da jikin Annabi aka yi kuma a farke aka yi Isra'i.
وابن زيد.
Da Ibn Zaidin.
والحسن.
Da shi Hassan al-Basri din da ya taraji, shi ma ya tafi akan cewa da jikin Annabi aka yi kuma da a farke aka yi.
وإبراهيم.
Da kuma Ibrahimun Nakha'i.
ومسروق.
Da Masruqin Alhamdani.
ومجاهد.
Da Mujahidu, babban malamin tafsirin nan.
وعكرمة.
Da Ikrimatu, shi ma malamin tafsiri kuma malamin hadisi.
وابن جريج.
Da Ibn Jurayj.
وهو دليل قول عائشة.
Wannan shine dalilin faɗin Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda.
وهو قول الطبري.
Kuma shine abin da wato Ɗabari ya tafi akai.
وابن حنبل.
Da Ibn Hanbal, Ahmadu
وجماعة عظيمة من المسلمين.
Ahmadu bin Hanbal da kuma jama'a masu yawa daga cikin musulmai.
وهو قول أكثر المتأخرين من الفقهاء.
Kuma shine faɗin mafi yawancin waɗanda suka jinkirta daga cikin malaman hadisi, muhaddisai, fuqaha'i, daga cikin masana fiqh.
والمحدثين.
Da kuma waɗanda suka kasance muhaddisai, malaman hadisi.
والمتكلمين.
Da kuma waɗanda suka kasance malaman fiqh.
والمفسرين.
Da kuma waɗanda suka kasance malaman tafsiri.
وقالت طائفة.
Wasu tawaga suka ce
كان الإسراء بالجسد يقظة.
Isra'in shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance bil jasad, da jikinsa ne, kuma ya ƙazatan, a farke.
من المسجد الحرام إلى البيت المقدس.
Daga masallaci mai alfarma zuwa Baitul Maqdis.
وإلى السماء بالروح.
Kuma su wa'annan ɗa'ifa kenan. To su da akwai wata ɗa'ifa kuma sun tafi. To mi'raji da aka yi, Isra'il nan da aka yi, lallai da jikin Annabi aka yi kuma a farke aka yi. To amma yaya abin ya kasance? Abin ya kasance ne an yi Isra'in daga masallaci mai alfarma garin Makka kenan zuwa Baitul Maqdis. To daga nan shine aka yi a farke kuma aka yi wato a bayyane.
واحتجوا.
Kuma sun kafa hujja
بقوله تعالى.
Da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى.
To da abin da suka kafa hujja su wa'annan wa'anda suka tafi akan cewa Isra'in da aka yi da manzon Allah a farken ba han mi'raji aka yi a farke ba, su kawai sun ce an yi Isra'i a farke daga masallaci mai alfarma zuwa masallacin Qudus, amma mi'raji da aka yi ba a farke aka yi ba. To da abin da suka kafa hujja, sun kafa hujja da faɗin Ubangiji subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa.
فجعل إلى المسجد الأقصى غاية الإسراء.
To sai aka sanya masallacin Qudus shine makura na wato yin wannan Isra'il, shine ƙarshe inda yace subhanallazi asra bi abdihi min al-masjidil harami in zuwa ina makurar shine ila al-masjidil aqsa. To kasantuwa an sa masjidil aqsa shine gayar, to da haka suka tafi akan cewa to wannan an yi shi a farke, amma wancan kuma an yi shi a mafarki ne.
الذي وقع التعجب فيه.
Suka ce to a nan ne ta'ajjubi, mamakai ya afku cikin bayyanar da azimul ƙudrat, girman ƙudurar Ubangiji da ikon Ubangiji a cikin komai.
A ce ya tashi manzon Allah cikin dare a cikin abin da bai fi kiftawa guda ba, ya ɗauko shi daga nan zuwa nan. Wannan yana girman bayyanar da girman ƙudurar Ubangiji da ikon Ubangiji a cikin kowane aiki.
والتمدح بتشريف النبي محمد صلى الله عليه وسلم به.
Suke cewa kuma a cikin wannan ayan da yake bayyanar da tsantsar yabo cikin bayanin girma na shugaba Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
وإظهار الكرامة له بالإسراء إليه.
Da kuma bayyanar da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah ne yadda aka yi Isra'i da shi zuwa gare shi.
قال هؤلاء.
An fahimci wannan gaba ai. So suka ce to wannan ayar ita take kafa hujja wa'annan ɗa'ifar da suka tafi cewa Isra'i kawai gayarsa da aka yi da jikin manzon Allah da ruhin manzon Allah daga masallaci mai alfarma ne Maka zuwa Baitul Maqdis. Sai suka kafa hujja da subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Fadin ila al-masjid al-aqsa, to a nan gaya take bayyanarwa na ƙudurar Ubangiji da ikon Ubangiji da bayyanar da hakikanin girman manzon Allah da tsantsan yabo ga Annabi Muhammad da Allah ya a cikin sa. To wannan ɗa'ifa kenan.
قال هؤلاء.
To wasu sashi daga cikin waɗannan kuma suka ce
ولو كان الإسراء بجسده إلى ذا نعم.
Da Isra'in nan ya kasance da aka yi da manzon Allah bi jasadi, da jikinsa aka yi,
إلى زائد على المسجد الأقصى.
A bisa ƙari akan masallacin Qudus.
لذكره.
To da Allah maɗaukacin sarki ya ambace shi.
فيكون أبلغ في المدح.
To da kuma sai ya kasance shi ne mafi isa makura matuƙa wajen tsantsan yabo. Su haka suka ce.
ثم اختلفت هذه الفرقة فرقتان.
To haka nan dai waɗannan tawagar guda biyu su ma suka saba.
هل صلى ببيت المقدس أم لا؟
Shin wai shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya je Baitul Maqdis din, shin yayi sallah ko bai sallah ba? Da aka ce ya jagoranci annabawa a wacce ruwaya ta baya. To shin wai ya jagorance su yayi sallah ne ko bai sallah a masallacin Baitul Maqdis ba?
حديث أنس وغيره ما تقدم من صلاته فيه.
Cikin abin da aka ambata a hadisin Sayyidina Anas bin Malik da waninsa, cikin abin da ya gabata ambatansa na sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki.
وأنكر ذلك حذيفة بن اليماني.
To shi Huzaifatul Yamani ya yi inkarin cewa an yi sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a masallacin Qudus. Wancan ruwaya tawa ta Anas bin Malik da waninsa.
وقال.
Ya ce Huzaifatu bin Yamani:
والله ما زال عن ظهر البراق حتى رجع حتى رجع.
Ya ce shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ba su gushe ba da shi da mala'ika Jibrilu ala zaharil buraqi hatta raja'a, akan gadon bayan wannan buraka har suka dawo, ba su sauka ba. To wanda bai sauka ba, ta yaya za ka ce ya sallah? To wannan shine abin da shi Huzaifatul Yamani ya tafi.
قال القاضي وفقه الله.
Alƙali, Allah ya kasantar da shi da mu baki ɗaya, ya ce:
والحق من هذا.
Abin da ya fi katarta da tabbatuwa a cikin wannan.
والصحيح إن شاء الله.
Da kuma dacewa in Allah ya so ya yarda.
أنه.
Cewa shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
إسراء بالجسد والروح.
Isra'in da aka yi da shi, an yi Isra'i ne da shi bil jasadi, da jikinsa, wa ruhi, da kuma ruhinsa.
في القصة كلها.
A cikin kisan baki ɗaya. Wannan mun kawo maka ne don mu buɗe maka ko wani zai kawo maka iskali. Amma abin da ya fi tabbatuwa, ya fi inganta, insha Allah, in ji alƙali Iyad, ya ce Isra'in da aka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wancan saɓanin yanzu ka bar shi. Isra'in da aka yi da manzan Allah an yi shi ne bil jasadi, da jikinsa, wa ruhi, da kuma ruhin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
في القصة كلها.
A cikin kisan baki ɗaya.
وعليه تدل الآية.
To da wannan ne ayoyi suke shiryawa, suke nuni zuwa gare shi.
وصحيح الأخبار والاعتبار.
Da ingantattun hadisai da dukkanin wasu izina.
ولا يعدل عن الظاهر والحقيقة إلى التأويل.
Kuma ba a bauɗewa an zahiri daga zahiri, wal haqiqati daga sauka daga haƙiƙan nassi, ila tawil, wai a ce wai za a yi tawilin wa'annan hadisan da wa'annan ayoyin, illa inda istihalati, sai dai in a ba su a zahirin ba zai yiwu ba, dole sai an yi tawilin. To sai an yi tawilin, ballantana to wa'annan ayoyin da wannan hadisan ba sa buƙatar tawili.
وليس في الإسراء بجسده وآل يقظته استحلالة.
Istihalatu. To bai kasance ba Isra'in da aka yi da manzon Allah da jikinsa da kuma kasantuwar Isra'in a farke wani abin da za a ce korarre ne, babu abin korewa a ciki, ballantana kai tawili. A cikin kasantuwar Isra'in da jiki ne ko kuma a farke, ba wani abin korewa, abu ne tabbatacce wanda yake ɗaukan zahirin nasi da haƙiƙan nasi.
إذ لو كان مناما لقال بروح عبده.
To inda Isra'in da aka yi da manzon Allah a bacci aka yi, to da Allah Maɗaukakin sarki ya ce subhanallazi asra bi ruhi abdihi. Amma sai kaji ya ce bi abdihi. Ai da haƙiƙanin bawan nasu annabi Muhammad da shi aka yi Isra'i, ba da ruhinsa ba. To inda Isra'in ya kasance da a mafarki ne ko a bacci ne, to da kaji Allah ya ce bi ruhi abdihi.
ولم يقل بعبده.
Da ba za ka ji ya ce bi abdihi ba.
وقوله تعالى.
Da faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
ما زاغ البصر وما طغى.
Ma zagal basaru wa ma ɗaga. Idan shugaba sallallahu alaihi wasallam yayin da aka yi tafiya da shi bai karkata ba, ya sami istiqama, wa ma ɗaga kuma bai yi shishigi ba, yayi duba a cikin abin da ba shi Allah yake nufi ba. To wannan shi ma yana bayyana maka da cewa haƙiƙa wannan da jikin annabi aka yi, kuma a farke aka yi.
ولو كان مناما.
Inda ya kasance a bacci ne,
لما كانت فيه آية ولا معجزة.
To ai ba zai kasance akwai wata aya a cikin wannan ba wadda aban lura ce, wala mu'jizatu, kuma ba zai kasance mu'jiza ba ma. Dan a bacci ne. Saboda menene? Bacci, mafarkin da duk annabawa suke a mafarki, ba an faɗa ba duk gaskiya ne kuma wahayi ne. Yanzu kai in kai mafarki, da akwai in ka zo kana ban labari, ka shiga aljanna, ka yi wani ne, ka yi wani ne, ka zagaye duniya baki ɗaya, an tattara maka dukkanin arzikin duniya, ka zo ka ban gama ban labari, ka ce amma kuma mafarki ne, abin zai ban mamaki? Ba wanda zai ba mamaki, saboda abu a mafarki abin iya gani ne ga kowa, kuma duk wanda aka zo aka ba labari ba abin ya inkari ba, saboda ya san mafarki ne. To inda Isra'in ya kasance a mafarki ne, ba zai kasance abin da zai ba mutane mamaki ba, kuma ba zai kasance abin da zai kasance ma mu'jiza ba, saboda adatan annabawa sun saba mafarki. Hatta shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah shugaba sallallahu alaihi wasallam farkon lamarinsa kafin annabta me ya fara gani? Ru'ya salihah. Mafarke mafarken nan yayi ta gani, yayi ta gani, yana faɗi yana cewa kuma babu wani farki da na gani face Allah ya tabbatar da shi gaskiya. Na haka mafarki gaskiya ne. To dan haka wannan ya tabbatar ba a mafarki aka yi wannan ba. Inda mafarki ne da ba zai kasance aya ba ko mu'jiza.
ولما استبعده الكفار.
Kuma da wannan bai nisantar da tunani da hankali na kafirai ba. Kafiri an ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mai alfarma zuwa Qudus, mutum ya ga abin ba zai yiwu ba. Inda to mafarki ne, waye zai gani ba zai yiwu ba? Kowa zai ɗauka kuma ne abu ne mai yiwuwa. To da kafirai ba su imauta ba, sun nisantar da abin da ka bari tunaninsu.
ولا كذبوه فيه.
Kuma da ba su sarrafanta manzon Allah da shi ba, da ba su iya ba. Eh, inda mafarki ne da ba su iya ba. Ana gaya musu za ce ai inda mafarki ne sun yarda kowa ma. Amma sun tabbatar, sun tabbatar, sun tabbatar cewa abin da annabi yake gaya musu ya faɗa musu ne, ya yi da jikinsa, kuma ya yi da ruhinsa, kuma ya yi a halin farkensa. Wannan shi yasa ya zama mu'jiza, wannan shi yasa ya zama wato abin da ya imauta su. Wannan shi yasa wasu ma daga cikin sahabbai inda suka fara musulunta farkon musulunci suka yi ridda.
ولا ارتد به ضعفاء من أسلم وافتتنوا به.
To kajima ya ce inda Isra'in nan da a mafarki aka yi shi, to da waɗanda masu rauni daga cikin waɗanda suka musulunta da ba su ridda ba. Inda a mafarki aka yi shi, to masu rauni daga cikin musulmai waɗanda suka musulunta a wannan lokacin da ba su ridda ba.
إذ مثل هذا من المنامات لا ينكر.
Kuma da ba a fitintine su da wannan ba. Iz mislu hadha, a yayin da kutankwacin wannan minal manamati, na daga dukkanin abubuwan da ake gani na daga mafarke-mafarke daga bacci, la yunkaru, ba a inkarin su, ba wanda yake inkarin a ce ga ka yau ka yi rayuwar shekara 500 a mafarki, ko baccin ma minti 2 ko 3 ko 4, za a buɗe maka wannan rayuwar ka yi ta, ba mai inkarin wannan. Ba mai inkarin wannan in ka ce mafarki kai.
بل لم يكن ذلك منهم إلا وقد علموا أن خبره إنما كان عن جسمه وحال يقظته.
Bal bari dai, lam yakun zalika minhum, bai kasance haka wancanan ka haka daga gare su ba, illa wa qad alimu, sai face su kafirai sun sani cewa duk abin da annabi ya ba su labari, inna ma kana an jismi, ya kasance ne da jikinsa yayi, kuma wa hali ya azati, kuma yayi Isra'il nan ne a hali na farke. Sun san wannan.
إلى ما ذكر في الحديث من ذكر صلاته بالأنبياء ببيت المقدس.
Zuwa abin da shugaba sallallahu alaihi wasallam aka ambata na daga sallar da yayi da annabawa a Baitul Maqdis. Kaga an kore wacce ruwaya da aka ce ma bai sallar ba ko? To wannan shine katantaccen zancen.
في رواية أنس.
A cikin ruwaya Anas.
أو في السماء على ما روى غيره.
Ko kuma sallar da shugaba sallallahu alaihi wasallam da ya da mala'iku a sama ta bakwai. A bisa abin da waninsa ya rawaita.
وذكر مجيء جبريل له بالبراق.
Da kuma ambatan zuwan mala'ika Jibrilu da aka yi da wannan buraka.
وخبر المعراج.
Da labarin hawan saman da aka yi.
واستفتاح السماء.
Da neman buɗe saman da aka yi.
فيقال.
Ana faɗi.
ومن معك؟
Wai wa ke tare da kai?
فيقول.
Suna faɗi.
محمد صلى الله عليه وسلم.
Shugaba abin yaban Allah, abin yaban bayin Allah ne.
ولقائه الأنبياء.
Da haɗuwar da ya da annabawa baki ɗaya.
وخبرهم معه.
Da labarin da ya ba su.
وترحيبهم به.
Da kuma irin yadda suka inga karɓarsa suna mai maraba.
وشأنه في فرض الصلاة.
Da kuma sha'anin manzon Allah, abubuwan da suka afku tsakaninsa da Ubangiji a cikin sha'anin farlanta sallah.
ومراجعته مع موسى في ذلك.
Da kai kawon da ya inga yi tsakaninsa da Annabi Musa a cikin wancananka.
وفي بعض هذه الأخبار.
A cikin sashen wannan labarai.
فأخذ يعني جبريل بيدي.
Sai Jibril ya yi riƙo da hannun shugaba sallallahu alaihi wasallam.
فأرج بي إلى السماء إلى قوله.
Sai aka tafi da shugaba sallallahu alaihi wasallam zuwa sama.
إلى قوله.
Har zuwa faɗinsa.
ثم أرج بي.
Sannan aka tafi da ni.
حتى ظهرت بمستوى.
Har sai da na bayyana a wani waje da ake ce mai mustawan.
أسمع فيه صريف الأقلام.
Da nake jin jujjuyawa alƙalma na ƙudurar Ubangiji.
وأنه
Hakika cewa lamarin da shugaba
وصل إلى سدرة المنتهى.
Ya isa, ya dangana har zuwa Sidratul Muntaha, magariyar tikewa.
وأنه دخل الجنة.
Cewa shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya shiga aljanna.
ورأى فيها ما ذكره.
Eh, kuma ya gani a cikinta abin da ya ambata.
قال ابن عباس.
Abdullahi bin Abbas ya ce,
هي رؤيا عين رآها.
Annabi sallallahu alaihi wasallam la ru'ya manaman. To Abdullahi bin Abbas ya ce ru'yan nan da manzon Allah ya gani, to ru'ya ce da ya ganta ta ido ƙuru-ƙuru, la ru'ya manam, ba wai ru'ya bace, gani ne na bacci, ba wai mafarki ba ne.
وعن الحسن فيه.
An karɓa daga sai Imam Hassan al-Basri.
بين أنا نائم في الحجر.
A tsakanin wato ina bacci fil hijri, wato Hijr Ismail.
نعم. جاءني جبريل.
A lokacin mala'ika Jibril ya zo mu.
نعم. فهمزني بعقبه.
Sai ya ɗan taɓa ni da wato dunduniyar ƙafarsa, ya ɗan taɓa ni wani taɓawa mai laushi.
نعم. فقمت فجلست.
Sai na tashi kuma sai na zauna.
نعم. فلم أر شيئا.
Ban ga kowa ba a wannan lokacin bayan na tashi.
نعم. فعدت لمضجعي.
Sai na koma zuwa kashin gida ta.
ذكر ذلك.
Ya ambaci wannan sau uku.
نعم. فقال في الثالثة.
Ya faɗa a cikin faɗi na ukun.
فأخذ بعضدي.
Ya yi riƙo da dantse na.
فجرني.
Ya kama ni ya taho da ni.
إلى باب المسجد.
Har zuwa ƙofar masallaci.
فإذا بداية.
Fa'iza bidabatin.
فإذا بدابة.
Sai kawai muka ga wata dabba ce a shi a ƙofar masallacin a ajiye tana jiran mu.
وذكر خبر البراق.
Sai ya ambaci labarin Buraka.
وعن أم هانئ.
An karɓi hadisi daga Ummu Hani'in, ‘yar uwar Sayyidina Ali karamallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu.
ما أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم إلا هو في بيتي في تلك الليلة.
To ba a yi Isra'i da shugaba ba sallallahu alaihi wa sallam, ko shugaba bai Isra'i ba, illa wa huwa fi baiti tilkan laila. Sai face shugaba ya kasance yana gidana, yana ɗakina a wannan daren. Eh.
صلى العشاء الآخرة ونام بيننا.
Yayi sallarsa ta dare a wannan lokacin. Yana gidan Ummu Hani'i kuma shugaba yayi sallarsa ta dare. Nan a isha a ɗin nan sallar dare a lokacin ba a farlanta isha ba, ba a farlanta sallar ba ma, tunda ai sai da aka Isra'in aka anso sallar. To ka'idar shugaba sallallahu alaihi wasallam yana yin sallolinsa da daddare da asiba kowane lokaci. To yayi sallah a ɗakin Ummu Hani'i, sun gani sun tabbatar, Ummu Hani'in ta tabbatar. Wa nama bainana, ta ce bacci ma a ga mu gashi ya bacci, mun ga lokacin da ya kwanta. Eh, amma kuma yayin da ya kasance dab da alfijir,
فلما كان قبيل الفجر.
Sai annabi yayin da ya kasance dab da alfijir.
أحبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam da kansa ya zo ya tashe mu, habbana ai kazna ya tashe mu.
فلما صلى الصبح.
Yayin da ya sallah asuba.
وصلينا.
Kuma muka yi sallah tare da shi.
قال.
Sai ya ce, Ya ke sai da Ummu Hani'i.
يا أم هانئ. لقد صليت معكم العشاء الآخرة.
Haƙiƙa na yi sallar isha da ku da daddare. Eh, da ku ne sallar isha kamar yadda kuka sani.
كما رأيت بهذا الوادي.
Kamar yadda kuka gani dai a cikin wannan kwarin.
ثم جئت بيت المقدس.
Sannan a wannan daren bayan na gama sallar isha da ku, Wallahi na tafi zuwa Baitul Maqdis.
فصليت.
A wannan daren na yi sallar isha da ku kuma na tafi zuwa Baitul Maqdis.
فصليت فيه.
Kuma a Baitul Maqdis din ma ne sallah a cikin sa, na sallaci annabawa na jagorance su.
ثم صليت الغداة معكم الآن.
Sannan gashi wai yanzu kuma ina sallar safe tare da ku yanzu hakan nan.
كما ترون.
Kamar yadda kuke gani ɗin nan.
وهذا بين في أنه بجسمه.
To wannan shine yake bayyanar da cewa Isra'in annabi da aka yi da jikinsa aka yi. A nan ne Ummu Hani'in take roƙon manzo Allah, take cewa ya Rasulullahi, ina roƙonka wannan zancen kakka gaya wa kowa a waje, kakka gaya wa kowa a waje. Saboda kowa ya rabu da kowa ya shigo. In ba mai imani ba waye zai karɓi wannan? Shi yasa lamarin Isra'i lamari ne na imani. Sai annabi ya ce mata, ya Ummu Hani'in, to ai wannan lamari ne ba lamari daga wajena ba ne, lamari ne na Allah, umarni ne dole sai na faɗa. Shine yana fita ya haɗu da Abu Jahil. Abu Jahil ya ce, ya Rasulullahi, shin akwai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu a wajen ya Rasulullahi, shin akwai wani labari ne? Sai manzo Allah sai ya ce, ƙwarai kuwa, ai jiya bayan na rabu da ku wallahi ina komawa na kwanta, wallahi a wannan daren na je na yi tafiya daga nan masallaci mai alfarma zuwa Baitul Maqdis. Ce ka ji wani magana. Sai Abu Jahil, ya ma'asharal Quraish, ya ma'asharal Quraish, ya ma'asharal Quraish, kuma Muhammad ya zo da wani sabon labari. Wai kun ji wai a jiya in dai yayi Ya sifanta mana ita mana. Shine muka ambata cewa daga wajajen da Allah subhanahu, irin karamar da Allah yau manzon Allah, shi kadai Allah yau wannan, da akwai wasu bigirai guda uku da lokacin da manzon Allah ya buƙace su, kafin ma ya buƙace su aka ɗago mai. Na farko inda aka ɗago mai ƙasa, aka jawo mai, aka ajiye mai ita a gabansa lokacin da ya yi Isra'i. Nan Isra'in Allah ya ɗauko mai Baitul Maqdis baki ɗaya taswira, aka ajiye manzon Allah a gabansa. Manzon Allah zai, in suka tambaye shi ya hanya kaza take, zai ce hanya kaza in kuka bi akwai kaza, akwai wani dutse ma a gefen hanyar, sannan da akwai wani ɗan kwari kaɗan, da akwai bishiya, wannan bishiyar ma rabinta kore, rabinta ya fara bushewa. Kana yin kwana a daidai lokacin da ka ga wani mai kiwo da wane ne da wane ne. To ya kala ƙofa waje kaza take? Zai ce ƙofa kare waje kaza tana kai wajen kai waje kaza, kuma in an buɗe ta ga yadda take kasancewa, in an rufe ta ga yadda take kasancewa, ya kaza ya kaza. Haka manzon Allah ya inga sifantawa, ya inga sifantawa, ya inga sifantawa. Wa'annan matafiyan da masu kasuwanci suka yi shiru, suka yi kuma Abu Jahil bai daba, ya ce to in dai haka ne mun ji duk wannan, to akwai ayarinmu da za su zo, ka ba mu labarin yaushe za su iso. Yanzu dan Allah wannan yana cikin maudu'i? Wannan kharijul maudu'i ne. Manzo Allah ya ce eh kware, wannan ayarin za su iso nan kafin waɗuwar rana. To wane raƙumi ne a cikin raƙuman da in ayarin sun zo, ko kuma wane ne daga cikin ayarin zai fara kullowa? Manzo Allah ya ce wani jan raƙumi ne zai fara kullowa, kayansa kala kaza, kayansa kala kaza, shi zai fara kullowa. Sai suka ce to mu jira mu gani. Yamma ta yi, an je bayan gari, wasu sun hau kan dabinai, wasu sun hau kan duwatsu, ana dubowa. Rana tana watsuwa, wasu suna duban rana, wasu kuma suna duban hanya. Rana tana watsuwa, wannan yana cewa rana ta waɗi, wancan yana cewa gashi nan ya bullo, sallallahu alaihi wasallam. To wannan lamari ne na imani. To haka Allah ya ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana bayyana mana Isra'in da aka yi da jikin manzon Allah kuma da ruhin manzon Allah aka yi. Waje na biyu da aka ɗauko manzon Allah waje ya gan shi, aka nuna mai lokacin da aka yi ginin masallacinsa mai alfarma, Madinatul Munawwara. Haka aka ɗauko mai Ka'aba gabaki ɗaya, aka ɗauko aka buɗe mai ita, ya ga alƙiblan nan nan ce. Sai lokacin da Najashi ya rasu, nan ma haka aka ɗauko ƙasar Najashin aka kawo, manzon Allah ya sallace ta. To sallallahu alaihi wasallam shi aka yi wa. To wannan hadisin na Ummu Hani'in yana tabbatar man da cewa Isra'in da aka yi da manzon Allah an yi da jikinsa kuma an yi da ruhinsa kuma a farke aka yi.
وعن أبي بكر بن رواية شداد بن أوس أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga wane ne? An karɓo daga Abi Bakarin, Allah ya ƙara masa yadda, sayyidina Abubakar, daga ruwayar Shaddad bin Aus ne. Annahu qala
أنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به.
Cewa ya shi sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya faɗi wa manzon Allah daren da aka yi Isra'i da manzon Allah.
طلبتك يا رسول الله البارحة في مكانك فلم أجدك.
Ya Rasulullahi, na neme ka, na neme ka jiya da daddare, fi makanika, a bigiranka, a gidanka, walam ajidka, ban same ka ba. Ya Rasulullahi, na neme ka, na je na zo, na duba ban ganka ba, na duba ban ganka ba, na duba ban ganka ba, ya Rasulullahi, ina kai?
فأجابه.
Sai manzon Allah ya ce mai
أن جبريل عليه السلام
cewa mala'ika Jibrilu ne
حملني إلى المسجد الأقصى.
Ya zo ya ɗauke ni ya tafi da ni zuwa masallacin Qudus.
وعن عمر رضي الله عنه قال.
An karɓo daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce
صليت ليلة أسري بي.
Na yi sallah daren da aka yi Isra'i da ni a magabacin masallaci.
نعم. ثم دخلت الصخرة.
Sannan na shiga wato cikin wannan fandutse.
فإذا بملك قائم معه آنية ثلاثة.
To a wannan yayin sai na ga wani mala'ika yana tsaye, a tare da shi akwai wani mazubi guda uku.
وذكر الحديث.
Ya ambaci hadisin har ƙarshe.
وهذه التصريحات ظاهرة.
To wa'annan abubuwan Da suke sake take suke bayyanarwa, abubuwa ne da suke bayyane.
غير مستحيلة.
Ba abubuwa ne waɗanda suke korarru ba a ciki, kace Isra'in da aka yi da manzan Allah da a mafarki ne, ko Isra'in da aka yi da manzan Allah ba da jikinsa aka yi ba, ko Isra'in da aka yi da manzan Allah ba a farke ba ne ba. To duk wannan ba abu ne wanda abu ne ba ne.
فتهمل على ظاهرها.
To ana ɗaukan nassukan dukansu, nassuka ne wanda ake ɗaukansu a zahirinsu, ba sa buƙatar tawili.
وعن أبي ذر عنه صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga Sayyidina Abi Zarin daga shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
أريد سقف بيتي.
An yaye, an buɗe rufin ɗaki na.
وأنا بمكة.
Alhalin ina garin Makka.
فنزل جبريل.
Sai mala'ika Jibril ya sauka.
فشرع صدري.
Sai buɗe ƙirjina, ya yalwata ƙirjina.
ثم غسله.
Sannan ya wanke shi.
بماء زمزم.
Da ruwan zamzami.
إلى آخر القصة.
Har zuwa ƙarshen ƙissar.
ثم أخذ بيدي.
Sannan ya riƙo da hannuna.
فعرج بي.
Sai ya hau da ni zuwa sammai.
وعن أنس.
An karɓi hadisi daga Sayyidina Anas bin Malikin.
أوتيت.
Wato utitu
فانطلق بي.
Ila zamzami, wato an zo da ni, fanɗala ƙubi ila zamzami fashuriha an sadari, an zo da ni aka tafi da ni zuwa Zamzam, a nan ne wato aka buɗe ƙirjina.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
An karɓa daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda.
لقد رأيتني في الحجر.
Haƙiƙa na ga kaina, na tsinci kaina a wato Hijir Ismail.
وقريش تسألني.
Qurayshawa suna tambaya ta.
عن مسرايا.
Akan Isra'in da na yi.
فسألتني.
Wannan tafiyar da ni.
فسألتني عن أشياء.
Suka inga tambaya ta akan abubuwa daban-daban, haka suka inga tambaya ta da na gaya musu na yi Da na gaya musu na yi Isra'i, lam usbitha, wanda abubuwan da suka inga tambaya ta ban tabbatar da su ba.
لم أثبتها. فكربت كربا.
Manzon Allah ya ce na yi baƙin ciki, baƙin ciki.
ما كربت مثله قط.
Ban taɓa baƙin ciki kwatankwacin wannan ba da ɗai.
فرفعه الله لي أنظر إليه.
Sai Allah ya ɗauko mun Baitul Maqdis ya ajiye mun, sai nake ta gani gari, sai na ba su, sai baƙin ciki ya yayi, sallallahu alaihi wasallam.
ونحوه عن جابر.
Kwatankwacin wannan daga Jabiru.
وقد روى عمر بن الخطاب رضي الله عنه في حديث الإسراء عنه صلى الله عليه وسلم.
Ya rawaita a cikin hadisin Isra'i daga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
أنه قال.
Cewa ya ce.
ثم رجعت إلى خديجة.
Sannan na dawo zuwa Sayyidatuna Khadija.
وما تحولت عن جانبها.
Da abin da wato ya kewaye daga janibinta. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya ba mu fahimta. Allah ya ba mu albarka annabi. Muna tawassali da Isra'i da Mi'rajin manzon Allah, Allah ya damu damuwa kowa daga cikin mu nan. Allah ya ƙara wa iyayen mu lafiya, ya ƙara wa shugabannin mu lafiya, ya saka musu da alkhairi, ya sa muna daga cikin bayin da ake yantawa ake gafartawa cikin wannan wata, ya yalwata mana arziki zahiri da baɗini, hissan wa ma'anan, ya ba mu kuɗaɗe masu nauyi masu yawa, ya ba mu nerori da saifofi da daloli. Mai wa annabi hidima, albarka annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kusanta mu da manzon Allah, ya riskar da mu ganin manzon Allah a kowane lokaci, ya sa annabi ya da soyayyar da muke mai, albarka annabi ya raya mu, ya tabbatar da mu, ya dawamar da mu cikin hadiman annabi a kowane zamani, a kowane lokaci, a kowane ƙarni, muna raye ba ma raye, albarka annabi sallam. Maulamu Shehu Mai Zawiya, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ja mu da kwanan sai masa ilmi mai albarka. Sai da umma, Allah ya kara mata lafiya, Allah ya ja mu da kwanan sai mata ilmi mai albarka. Aran mana Allah ya taimake shi, Allah ya mai ilmi mai albarka, Allah ya mai buɗe cikin lamuransa. Iyayenmu baki ɗaya Allah ya ƙara musu lafiya, ya ja mu da kwanan su musu ilmi mai albarka, Allah ya sa mu rabu da su lafiya, albarka annabi sallam. Abin da muka daidai Allah ya ansa, wanda muka kuskure mun ma abokansa ne, Allah kai mana afuwa, albarka annabi sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka ilayk. Bismillah kan kallah. Kashi abin nan.